'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana rana ta yau, ranar Juma'a. Haka nan kuma muna tabbatarwa, muna ba da shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Haka nan kuma muna tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah. Hutubar mu a yau tana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tabbatar da cewa idan ya zamana iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da dukiyoyinku da kasuwancinku da gidajen zamanku, wa'annan ababe sun fi muku Allah da manzan Allah, sun fi muku fitowa ku yi jihadi don ɗaukaka kalimar Allah. Allah maɗaukakin sarki ce to ku jira ku saurara. Allah maɗaukakin sarki zai kawo al'amarinsa, Allah zai ɗau mataki a kanku, Allah zai yi hukunci a kanku, Allah maɗaukakin sarki ba zai ƙyale ku haka nan ku zauna bayan ko kun fifita wa'annan ababe akan Allah da manzon Allah da kuma jihadi da ɗaukar kalimar Allah ba. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu tsare musuluncinmu, mu tsare imaninmu, kada wanda ya mutu in ba yana kan addinin musulunci ba. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar mu kan addinin musulunci. Kamar yadda ta bayyana cewa hujjoji da dalilai bayyanannu cewa ba yadda za a yi ɗan adam ya kasance musulmi sai ya furta kalimatar shahada. Haka ne ko ba haka ba? Menene kalimatu shahada? Kalimatu shahada jumloli ne guda biyu. Jumla ta farko ita ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Jumla ta biyu fa, na shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To tunda Allah maɗaukakin sarki ya game sunansa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu sunan wani annabi a tsakankanin nan, babu sunan wani mala'ika a tsakanin waɗannan sunaye guda biyu. Wannan ke nuna mana cewa a sai babu wata halitta wanda take in ba darajanta na ƙasar darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Sawa'un mala'ika ne ko ɗan adam ne ko aljani ne, babu wani guda ɗaya in ba darajarsa yana ƙasar darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. A cikin Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi shanshanta ga mumini sama da ransa. Mumini wajibinsa ne ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ransa. Sa'an nan Allah ya gaya mana cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su fa iyayenmu ne. Matan Annabi iyayenmu ne, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ranka, ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da yadda kake son ranka. Allah madaukakin sarki ya samu gani. Haka nan Annabi Allah madaukakin sarki ce duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa da'a, to ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya bi Allah, wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa da'a, ya bi Allah madaukakin sarki. To dan Allah a cikin wannan za mu fahimci cewa wanda ya shi mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya shi mutuncin wa? Wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zagi wa? Allah madaukakin sarki ya samu gane. To da haka ƴan uwa, duk abin da ake tasheshe kushe akan mas'ala ta wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato rashin son gaskiya ne ko kuma rashin bin gaskiya. Amma ai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a zamanin nan ya taɓa faruwa ba. To tunda ko abu ya taɓa faruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga kowane hukunci za a same shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Da haka ba yadda za a yi ma ana ta gardama, ana ta cece kushe, ana ta cacan baka akan mas'ala na wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda mas'alar ta faru a zamanin Annabi, ai ya samu warakar mas'alar, ko ba haka ba? Shi yasa malaman addinin musulunci, idan ana maganar malaman addinin musulunci, Ba wa'annan ƴan hayaniyan da muke kallon su a talabijin a yanzu, ko wa'anda muke jin surutansu a rediyo ba, a'a, ana magana akan ginshiƙan addinin musulunci, wa'anda da su ne addinin musulunci ya ginu a ban ƙasa, wa'anda sun kai iliminsu ya kai su wallafa littattafai, wa'anda duniyar musulmai gaba ɗaya ai an gamsu da iliminsu, littattafan da suka rubuta kuma an gamsu da wa'annan littattafan, su ne ake kiransu malamai, ba wa'annan ƴan hayaniyan zamaninmu ba. Mu ba mu da wani malami a zamaninmu na yanzu wanda za a kwatanta shi a game a matsayin wa'ancan malaman. Wa'ancan malaman magabata, kama daga sahabbai da tabi'in, suka yi ittifaqi akan cewa duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan musulmi ne ya kafirta, ya yi ridda. Sa'an nan kuma idan ya kafirta ya yi ridda, suka tabbatar da cewa hukuncinsa hukuncin kisa ne. Ina fata an gane. An samo dalilin kafircinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya fita zuwa yaƙin Tabuka, an samu munafukai da yawa waɗanda suka rinka faɗin kalamai marasa daɗi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya bayyana asirinsu, ya tona musu asiri, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kira su, ya tambaye su, suka ce a'a, ai wasa ne muke yi kawai don mu dan zanta mu yi dariya. Allah madaukakin sarki ce kun kafirta bayan imanin ku, kada ma ku rinka kawo wani izini. Wai da ayoyin Allah za ku maida abun wasa kuna ta dariya? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku maida shi abun dariya? Wannan wai kawai sun ce abun dariya ne. Allah madaukakin sarki ce sun riga da sun kafirta, tunda za su kawo sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam su kilkile dariya, su yi izgili, to ina ga wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me ya rage masa? Bai zama kafiri ba? Ya zama kafiri. To ina kuma hukuncin kisansa? Kun san mutane waɗanda suke, akwai waɗansu waɗanda suke da raunin imani, sun rinka cewa ina za a kawo mana aya ko hadisi wanda ke nuna mana cewa ya halatta a kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su buɗe kunnuwansu da kyau. Idan akwai wanda ka sani yake neman wannan hujjar, ka je ka gaya masa ga hujja inda take. Imam Abu Dawuda ya rawaito a cikin littafinsa daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Sayyidina Ali yake cewa wata Bayahudiya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance tana yawaita zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kutsawa a cikin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai wani mutum ya kama ta ya shaƙe ta har ta mutu. Da labari ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi gininta ya tafi a banza. Gininta ya tafi a banza. Malamai suka ce wannan hadisi nassi ne ƙarara cewa an kashe wannan matar saboda zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa ku duba ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce me yasa ba a kamo ta aka kawo ta a wuri na yanke mata hukuncin kisa ba. Ba abin da ake ta cewa a yau ba. To ku a zamanin Annabi hakan ya faru, wani ya kashe ta akan titi, Annabi bai ce me yasa kaiwa da ka kama ta ka kashe baka kawo ta ni na yanke mata hukunci ba. Don me kuma zaka zauna kana bata lokacin ka wai ba mutane ne ya kamata su kashe ta ba, hukuma ce. To ga hukuma, akwai hukuma da take fi hukuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa yana raye? An gane ko? Haka nan ga dalili na biyu, nan ma hadisi a cikin Sunan Abu Dawuda daga Abdullahi ibn Abbas yake cewa akwai wani mutum makaho yana da kuyanga wanda take wannan kuyangan ya wannan mutumin ya haihu da ita, ta haifan masa ‘ya'ya biyu, amma wannan kuyangar ba musulma ba ce, ta kasance tana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jinta, tana kutsawa a cikin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan makahon a duk lokacin da yi tana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ransa yakan ɓace ya hane ta, ba ta hannuwa, ya tsawata mata, ba ta jin tsawatarwa. Abdullahi ibn Abbas ya ce a wata rana Kawai da dare hakan nan sai wannan matar ta kama zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kutsawa a cikin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan makahon sai ya ɗauko takobi, tana cikin zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya saita daidai cikinta kawai sai ya zura wannan takobin. Sa'an nan kuma sai ya kwanta ya tokara akan wannan takobin da ƙarfi, ya ƙi tashi har matan nan ta mutu. Yaro daga cikin ‘ya'yanta ya zo ya faɗi a tsakankanin ƙafafunta. Duk wannan gurin inda aka kashe ta, ta ɓata wannan gurin da jini gaba ɗaya. Labari ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da safe Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi sallah ya tara sahabbai. Ya ce, ina haɗa mutum da Allah Maɗaukakin sarki, mutumin da ya aikata aikin da ya aikata. Alhalin kuwa ina da haƙƙi akan wannan mutumin, ina haɗa shi da Allah ya tashi na ganshi. Sai ga wannan makahon ya tashi tsaye, yana tafiya yana tsallaka mutane, yana girgiza har ya je ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, ya manzon Allah, ni ne na aikata wannan aikin da ka faɗa, amma abin da ya sa na aikata, wannan kuyanga ta kasance tana zaginka, tana cin zarafinka, alhalin ko na hane ta taƙi hannuwa, na tsawata mata ba ta ji tsawatarwa ba, kuma ina da ‘ya'ya biyu a tare da ita, wa'annan ‘ya'yan kyawawa kaman lu'lu'i. A jiya da dare wannan makahon yake cewa jiya da dare sai ta kama zaginka, tana cin mutuncinka, ni kuma sai na ɗauko takobi na zo na soke ta a daidai shiki, sai na tokara akan wannan takobin har ta mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku jama'a ku shaida, jininta ya tafi a banza. Ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jininta ya tafi a banza, bi ma'ana ba za a hukunta wannan mutumin da kowane irin hukunci ya aikata daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To kun ga wannan me ke nuna mana? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi cewa ma a ɓata lokaci ko a yi wata wata akan duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka babu wani mutumin da zai zo a yau ya ce, ai idan mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam wai a ƙyale shi da Allah, ko kuma a'a idan aka kashe shi an yanke masa hukuncin da ba daidai ba. A'a, babu hujja, babu dalili. Ina ya samo dalilansa? Mu mun samo dalilanmu ga hadisai nan ƙarara a zamanin Annabi hakan ya faru, kuma sahabbai sun ɗau irin wannan hukuncin kuma Annabi ya ce sun yi daidai. Menene kuma ake nema? Akwai ja? To wane ne zai yi gardama da wannan hukunci? Ga kuma wani hadisi har wa yau a cikin Sunan Abu Dawud, duk wanda yake buƙata ya je ya duba, zai ga babi ne musamman Abu Dawud ya wallafa na cewa babin hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ma wani littafi na Ibn Taymiyyah wanda ya sa wannan littafin As-Sarimul Maslulu ala Shatimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato takobbi mai yanka akan duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake buƙata ya je nemo wannan littafin ya saya. Littafin yana da muhimmanci. Abu Dawud ya rawaito Abi Barza yake cewa sahabi ne, na kasance a tare da Abubakar Siddiq, sai wani mutum ya ɓata masa rai. Abubakar Siddiq ya fusata sosai akan wannan matsalar. Shi Abu Barza sai yake cewa, ya khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ban izini na fille masa wuya. Abi Barza ya ce wannan kalimar da na faɗa sai ta kasance wato ta yi tsanani akan Sayyidina Abubakar, har abin da yake ji na bashin rai na wancan mutumin ma ya tafi. Abubakar Siddiq sai ya tashi ya shiga gida, sai ya sa aka kirawo wannan sahabin. Da ya shiga, Abubakar Siddiq yake cewa, yanzu inda na baka umarnin ka fille masa wuya zaka aikata? Wannan sahabin ya ce ƙwarai da gaske. Abubakar Siddiq ya ce a'a, hakan bai halatta akan kowa bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me Abubakar Siddiq yake nuni?
Akan annabi hakan ya halatta, amma akan wani wanda ba annabi ba hakan bai halatta ba. To dan Allah, wannan bai tabbatar mana cewa a yau duk mutumin da ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata a zartar masa da hukuncin kisa ba? Sawa'un hukuma ce ta kashe wannan mutumin ko mutane ne suka yanke hukunci da hannunsu suka kashe, duk dai sun yi abin da ya dace, sun aikata daidai. Wannan shine abin da hadisan nan suke nuna mana, abin da kuma ayoyin Alƙur'ani suka nuna mana, abin da kuma malamai suka tafi a kai. Da haka babu wanda zai yi jayayya da wannan hukunci, babu wanda zai yi gardama akan wannan hukuncin in ba wanda yake ko ma zindigi ko kuwa munafiki, wanda addinin musulunci bai dame shi ba, matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam bai dame shi ba. Amma irin wannan mutumin idan muƙami ne aka bashi, ina fata an gane, yana samun kuɗi a wannan matsayin, sai aka zo aka raba shi da wannan matsayin, to akan wannan raba shi da wannan matsayin yana iya kisan kai. Saboda shi me? Shi buƙatarsa duniya ne, ba addinin musulunci ne a gabansa ba. Duk waɗanda suke wannan shashi faɗi akan matsalar kisan wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, a gwada su ta hanyar kuɗi, nan da nan za a kamo su. Duniya ne a buƙatarsu. Don haka ƴan uwa, abin da matasa suka aikata akan wanda ta zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, shari'ar addinin musulunci yana goyon bayan wannan hukunci. Malaman addinin musulunci suna goyon bayan wannan hukunci. Sawa'un gwamnatin Najeriya sun yadda da wannan hukuncin ko ba su yadda ba, ba ma buƙatar yadda gwamnatin Najeriya. Muna neman yardan Allah, muna neman yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Najeriya ba za ta kuɓutar da kai a gaban Allah ba. Tsakaninka da gwamnatin Najeriya nan kana raye, idan kana da amfani gwamnati ya san da kai. Idan baka da amfani ma a nan rayuwar ma gwamnati ba ruwansu da kai. Idan ka shiga kabari ba ruwan gwamnati da kai. Da haka ka yi abin da zai amfane ka daga nan rayuwarka har zuwa cikin kabarinka, har zuwa ranar tashi alƙiyama. Wannan ko ba zai tabbata ba har sai ka yi riko da addinin musulunci riko na gaskiya. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko riko na gaskiya da addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kare addinin musulunci da kare annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kare jagororin addinin musulunci a duk inda muke. Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa mana zukatanmu akan waɗanda suke maƙiyan addinin musulunci, maƙiyan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya shirye mana tsoro a cikin zukatanmu. Kun san tsoro bala'i ne. Idan Allah maɗaukakin sarki ya jarabce ka da tsoro da fargaba akan wani abu, to zaka ga wannan tsoron sai ya hana ka aikata abin da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta maka. To mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya shirye mana tsoro a cikin zukatanmu. Dan Allah maɗaukakin sarki bai son ragon musulmi. Mutum ya zama rago a addinin musulunci bai son wannan. Ana buƙatar jarumai. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ya fi kowa jarumta. Annabawan Allah maɗaukakin sarki su ne suka fi kowa jarumta. Haka nan sahabbansu suna cikin jarumai. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya siffanta su da cewa ashidda'u alal kuffari, ba sa sako-sako da kafirai, ba sa sassauta musu, ba sa ɓata lokaci akan duk wani kafirin da ya ci zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Amma idan za a zagi annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Faransa ko a ƙasar Burtaniya ko a ƙasar Amerika ko Denmark, babu ranmu, su je su ta zagi. Dama abin da ya kamata su yi kenan. Ina fata an gane. Yawwa, mun san dama su maƙiyan Allah ne, maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To maƙiyinka kuma idan ya samu duk inda ya samu kansa zai zage ka, ko ba haka ba? To da haka sun yi abin da ya dace da su a wancan ƙasashen. Amma a gabanmu, a inda muke da rinjaye, a inda muke da ƙarfi, inda addinin musulunci ake tinƙaho da shi, ashe wani ya fito ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za mu ɗaga masa ƙafa ba, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Abin da ya fi ƙarfinmu sai mu bar wa Allah. Amma muna da ƙarfin dakatar da ɓarna, mu ce wai Allah ya zo ya dakatar mana da wannan ɓarnan, to idan Allah ya kawo dakatarwansa zai game da mu gaba ɗaya. Allah zai game da mu gaba ɗaya, zai yanke hukunci akan mu saboda mun kasa yin abin da ya wajaba akan mu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين.
وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.